To sannu ku da ƙoƙari abokan aiki, Baby Nice Asma'u Kano ke tare da ku. Ni ma yau bakuwa ta kawo min awara. Wannan awara ta safe ce kenan. To ina godiya, ba zan ba su ba aiki dai da su biki suke cinye abinci su ya su ya su bari ba da ba zan ba su ba. Idan masu sauraro suna biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya a inda ya ce waye ya ce a raba masa naman suna. Eh, zage-zage. To daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To gaskiya to a baya na ɗan yi mantuwa. Farko gidan da muka fara zaman nan muka taso muka zo nan gidan mu na haihu. To farko muna ɗan gidan gaskiya ba a ɗan jima ba sai wani abu ya faru haka. Dan gaskiya da farko sai nake ɗan yin rama. Nake ɗan yin rama haka. In dai yamma da safe in gari ya waye to zan dinga yin kuzari, amma da an ce ƙarfe 5 ta wuce ya kusa dawowa kawai sai in ji gaba na dinga faɗuwa, sai in ji hankali na ya tashi ha kawai dai. To wata ran da daddare haka cikin dare ma sai muka dan samu saɓani dai haka. Da muka dan samu saɓani haka na kule shi, shi ma haka sai ya kule ni. Da na kule shi kawai in ga miki sai tashi. Abu dai haka irin na mata da miji dai haka dai na kule shi, ba ma faɗa muke yi ba, kawai dai ni ce na dan bashi abin da ya bashi haushi, ya daddake ya zabga min mari cikin dare. Dan aiko na gigi ce gaskiya, tunda ma ai mahaifina ma tunda ya haife ni bai taɓa duka na ba wallahi har yau. To gaskiya na gigice, babba bai taɓa mari na ba irin haka. Na gigice da na dan fara yin kuka a hankali a hankali. To kuma haka dai da na fahimci ma dai abin na sama wulakanci ne, ya koma gefe ya kishin gide yana kallo na ina kwa hankali. Kin ga gidan da mutane kawai sai na sa ihu kwalla ƙara kawai da hau kukan da ƙarfin tsiya, mutane ma kowa ma ya ji.
da ƙarfi dan aji
To da yaga kuma ina yi da ihu sai tashi ya dinga ban haƙuri, ya dinga ban haƙuri, ya dinga ban haƙuri. Gaskiya dai ni ina da saurin sauka, duk yanda raina ya ɓaci in mutum ya ce dan Allah in yi haƙuri, na ga kuma har zuciyar shi yake ban haƙuri, to sai in haƙura. To gaskiya da na haƙura a lokacin nan, bayan an yi wannan ma ba a jima ba, amma gaskiya ta wajen abinci ba da matsala. Daidai gwargwado, daidai gwargwado zai kawo duk abin da ya sauwaka yake da shi zai kawo, kuma zan karɓa mi amfani da shi. Gaskiya ban da matsala abinci.
Fara ake ta yi a wannan lokaci?
Gaskiya dai shi kawai wani zubin da ya dan duk abin da zai zama ya kashe kuɗi to baya so, duk abin da zai zama ya dan yi mai sauƙi to yana so. Ni kuma tunda dai misali ban rasa gaba ɗaya ba, kawai ko kawai ma sai na saba ni ma kawai ma koyaushe ko me dai ya ce sai ma ya zama ban da ra'ayi ni kan abinci. Sai abin da ya ga dama shi za a dafa, abin da yake so shi za a yi. Ga lokacin ma haka dai ko ina so ma in ya ce ba za a yi ba shikenan, sai ma na daina ma tambaye shi ma ni. Sai dai in tambaye shi me za a yi, amma ni ba na ma cewa a yi kaza. To gaskiya wata ran aka min yi abinci shinkafa da wake ne, da ya zo sai ta na zuba mai a kula din haka, na sa a kula tunda da wuri na gama. Yana zuwa sai ya kama zage-zage, na sa mai ina ta bashi haƙuri, ina ta bashi haƙuri.
Ke ba ya ce baya so, me yasa kika sa?
To ai ranan da wuri-wuri na gama.
To ai kin ga ko ma yaushe ne tunda kin san ya ce shi ya fi son ya je.
Eh, nufi na dama Eh, ya fi so iba.
Ya bi da kanka.
To ni kuma da na ga da wuri ne nace bari in sa a kula. Ni ina dan so dan cire dan dumi. Kuma ko da na wani ware nan ma ba zai ji daɗi ba, na sani. Sai na haɗe na sa a kula, nufi na da ya dan kusa shigowa sai in maida shi tukunya da dan dumi-dumin shi dai haka a ci. To gaskiya da ya zo sai ya tarfa na abinci na a kula kawai ya dinga zagi, ya dinga zagi.
Har ya tare.
Ni ma sai na ji haushi ranar nan, sai na ce ni na gaji da zagan min iyaye da kake. Gaskiya ni ma wallahi tallahi ni ba zan iya rama ba, amma gaskiya raina yana ɓaci. Ai kana cuta ta, ka dinga zagin iyayena, ka taba jin na yi zagi ma ni tun da kake da ni, amma sai ka dinga kunduma a shari'a, kuma sai ni ne maka abu ka dinga zagi na. To sai na fashi, da na fashi ya min magana ne mai banza kawai, ya daddage ya janyo ni nan ma ya kantara min mari. Gaskiya nan ma na gigice na kiɗime, sai na ɗau hijabi na. Haka dai na ce gida zan tafi kawai. Yana zaune min banza, sai na ɗau hijabi na sai na fito. To da na fito sai ya biyo ni, ya zo waje ya tare ni a ƙofar gida, ya dinga ban haƙuri, ya dinga ban haƙuri kawai.
Sai kin sha marin tukunna.
Eh, ya dinga ban haƙuri, sai na ce shi kenan. Da dai ya ga dai na tubura sai ce ya rantse da girman Allah bayan kusan sallar isha ne, in dai ban dawo gida ba wallahi a gaban mutane zai ɗauke ni a gaya mai da ni cikin gidan nan.
Ya kin kimo ki ke.
Eh, Na dai ga da gaske yake.
Shi ƙato ne.
Kawai dai ya ai yana da ƙarfi ne da na ga dai da gaske yake, kawai sai na ce bari ki gani, kawai na ce na haƙura kai.
Ki miki tun na san bai taɓa miki.
A bakin hanya ne.
Waƙoƙin Indiya ba kun taɓa.
Ai a bakin ganya ne fa ga muke nuna mun wallahi zai ɗauke ni ta ƙarfin tsiya. Duk da haka dai kawai na ce to shi kenan, ni dai na ga da ya ɗauke ma sai na sa kafa muka koma gida. To gaskiya shine iya abin da ya faru da na ɗan manta na wannan gidan. Ya ɗan saɓanin da muka samu dai, mari dai kusan so biyu ne dai ya mare ni nan, sai kuma zage-zage dai so da dama, har ma ta kai bana kula shi. To da ya zo, to sai mu dawo kan labari. Da ya ce waye ya raba mai naman suna. Gaskiya maman mu ranta ya ɓaci.
Ta jiyo.
Eh, ta jiyo, sai ta yi mamaki, sai ta yi shiru, amma ni kuma ina jin haka sai ne maza na gudu gida na bashi a wurin, sai ya tafi. Da babanmu ya dawo aka gaggaya, maman mu ta gaggaya mai duk abin da ya faru. Sai ya kira ni, na tambaye ni, nace kaji kaji, ni wallahi ba abin da na sani sai wannan abin. Sai gashi abin da ya zo yana cewa shikenan, babanmu ya ce in ya zo a ce yana neman shi. Da ya zo ya samu babanmu haka dai, to shi babanmu gaskiya kwata-kwata ni ban taɓa gani yana faɗa ba. To sai dai shi ko me, ni iya abin da na sani a rayuwa, ai min nasiha kawai in daina yin abu, ba sai a mun faɗa ba. Ni ba na son faɗa. To gaskiya da ya zo sai ya mai nasiha, ya mai nasiha, ya mai nasiha daidai dai gwargwado, ko iya dai dan da ya haifa da iya abin da zai mai kenan. Ya ce to dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri, dan Allah a yi haƙuri, ba zai ƙara irin wannan halin ba, zai canja tunani. Ya dai babba da haƙuri. Shikenan ya ce shi ya ma samu ɗaki, zai kama ɗaki tun da mun yi 40, amma kusa 40 lokacin zai kama ɗaki, daga baya za mu tare. Shikenan ya je ya kama ɗaki. Mu kin ga ni ban san wani ɗaki aka kama ba, bai faɗa mana sunan unguwar ba ma.
Da za a koma.
Eh, amma dai sha ya ce a kafa ma za a iya zuwa, ba wai nisa ne da unguwar ba sosai.
Ita unguwa.
Eh, da ya je kama sai aka ce to a sami kanne na yara su raka shi ya je su ga ɗakin, su ga gidan, yanda in ya kai kaya su kuma za su sa a raka ni da daddare, haka za a samu a raka ni. Da aka je suka ga gida, ya ringa bi da su ta lunguna lunguna ne, ba su gane gida ba. Da suka dawo sun manta gida. Shi kuma ya zo ya ɗebi kayan gado haka, su gado su waye. To sai maman mu ta ce gaskiya kujeru na sun lalace da yawa, a bar su a gida, in an gyara a kai. Tun da dai ɗakin ma falle ɗaya ne ya kama, ba kuma a ga girman ɗakin ba, to a kai iya furniture saka suka tifa su kayan ruwa, komai da komai dai, kujeru kawai aka bari, aka ɗauka aka kai. Shi ya je da abokanan shi suka sassa kaya.
Suka sa.
Eh, matar yayan shi ta zo haka za ta raka ni, da maƙotan mu haka dai, abokanan arziki aka zo za a raka ni ɗaki na. Shikenan to shi bai zo ba, mun dai ya ce da yau mu tafi da yamma. Haka haka dai duk abin da ma wani abin Su yaran ta suka yi sun san gidan, su ba an je da su ba, muka sa su a gaba saraka.
Gidan ne wa'ancan?
Mun gaya miki na ɗauki yaro jariri muka tafi, tun la'asar muke tafiya, tun ana idar da sallar la'asar muka tafi, ko muka sa yara a gaba su raka min gida.
To.
Ai in gaya miki tafiya dai tafiya, muka dinga yawo suka rasa gidan nan, sai suka yi mutan layin, sai su ce ba su gane ba, har aka kusa sallar magariba.
To, ba ku gane gidan amarya Ayo, amarya ba tun daga ke.
Har sallar magariba. Ai dai aka je ba a gane ba. Gaskiya da na gaji sai na ce gaskiya kun ga mu koma gida a ɗau mataki akai. Kawai dai ya zo a san yadda za a yi. In so samu ne dama ni a gani na ayya kawo ma mota haka ya karama ma dai haka dai mu dan a dan raka mutum da ko kuma shi ya dan zo a dan raka dai da wanda dai ya san garanti din gidan.
Amarya.
Gaskiya mun sha wuya da muka dawo duk mun gaji, duk sai suka tafi gidansu kowa. Ina zaune a tsakar gidanmu haka, maman mu tana zaune, sai gashi haka ya shigo. Da ya zo da magariba sai ya shigo yana ta faɗa tun daga waje fa yake ta masifa.
A gidan naku?
Eh, tun daga ƙofar gidanmu muka jiyo shi yana ta bala'i, wai yara an ba su yara to sassu da ƙiƙai, sun je sun kasa gane gida, in ta kaza ta kaza, ko bai san zamu ji ba yake taiwa yara a ƙofar gida. Eh, yana ta zage zage.
Kuna ji?
Gaskiya muna ji. Shikenan sai umman mu ta ce kai ita dai wannan abu har ma ya biya ishe ta. To akwai wata babban mata haka maƙociyar mu ce ta zo gidan. Shikenan sai ta je ta same shi ta mai faɗa a ƙofar gida, babba ce sosai. Sai ta same shi, kusan kaka ce a wurin mu. Sai ta same shi ta mai faɗa, sai ta ce za ta raka ni ita, ba ma sai da wasu ba. Aka ce kanne na su raka ni. Bayan mun yi sallah matan nan ta tashi ta shirya, kanne na suka zo duka muka shirya.
Har da shi?
Eh, hada shi. Ta ce mu je hada shi. Muka tafi.
Tunda su wancan.
Eh, duk sun tafi gida. Su manyan matan duk sun tafi gida sai yara. Har to sassun ne da su aka koma.
Aka ƙara koma.
Ai kanne na ne.
Na gane.
Muka juya muna zuwa gidan, muna zuwa muka tarar da gida, muka yi sallama.
Muka shiga gidan. Haka dai ɗaki mata biyu ne a gidan. Ɗaya ta yi jika ta kusan bakwai da ni. Ɗaya kuma ta yi ta bakwai da ni ita kuma. Don gaskiya yayanta uku ma dukkan mu ɗaya da su, dan sun ma girme ni su biyan. Ya karama cikan mu ɗaya. Bangaren su daban haka dai a gidan dai duk a tsakar gida kowa ɗakin shi yake. Su kowa falle fallen ɗaki. Sai kuma gani ni ma a cikin ɗaki na falle ɗaya ne ni ma. Nawa daga ɗan gefen su can haka. To gaskiya dai ni dai a gidan nan ko ranar da ma na tare gaskiya wannan sanadiyyar wannan batan da muka yi a hanya da abubuwan da suka dinga faruwa da ya zauna ya dinga kwana, wallahi ban san sanda ne bacci ba, ya dinga faɗa.
A ranar
Eh, a ranar da na koma ma tun asuba yake faɗa.
Wannan ko nama haka dai na koma sabon gida sai faɗa kenan.
Ni da gaskiya tun da asuba in dai san da ma na je da abokanan shi suna ta shirya kaya har sun kafa gado sun yi waye, aka gama hira dai suka tattafi gida. Shikenan to ba an saba ba na dawo kawai. Shikenan to gaskiya tun asuba yake faɗa, ya gama faɗan shi gaskiya nayi kuka, na gode Allah ranan nan.
Shi bai bacci ba?
Nayi kuka, nayi kuka, ni dai ban san san da ya bacci ba. Ni dai nayi kuka, nayi kuka sosai tun asuba yake faɗa, har da safe zai fita ma yana ta faɗa. Yana ta faɗa, ni kuma ina ta bashi haƙuri.
To shi faɗan me yake yi?
Haka irin akan me an bashi yara kuma shi ko me ma shi laifinsa ake gani, shi in ran shi ya ɓaci zuciyar shi tasowa take. Haka haka dai yana ta faɗa faɗan maganganu.
Bayan an yi wancan na
Eh, bayan da an yi an wuce. Gaskiya na ji haushi da ya tafi, na dinga kuka, na dinga kuka. Duk gyare-gyaren ɗakuna haka, ɗaki na in ɗebo wancan in gyaggyara wasu abubuwan duk ni ne abina. Da na gyaggyara to gaskiya mun zauna a cikin gidan ba laifi. In kika ga saɓani idan ya zo tare da wani abu haka ɗan wanda bai mai daɗi ba, ko muna tare haka na wani abu wanda bai ɗan mai daɗi ba, yana da mu tsaurin zuciya kamar a harshen shaka zuciyar shi take shi. Kuma ɗan abin da ma bai kai kama yi tunanin za a ba kawo shi ba, shi kuma yana ba shi haushi. Ni kuma za ka daɗe ma baka ga abin da ya bani haushi ba gaskiya. To gaskiya idan ya ji fusatan nan sai ki ji yana ta zage-zagen nan. To na riga ma na saba a lokacin. Da ya so mazagin sai in ce da shi dan Allah dan annabi kaka dai nan gidan baki ne ba mu san halin su ba, dan Allah kai kasa kasa, dan Allah dan annabi. Tunda ma na ce ya haƙuri sai ya yi wannan faɗan. Idan ya gama faɗan shi ni kuma daga baya kawai sai in ce mai to ya yi haƙuri, in ya haƙura wani zubin so da dama zan ce dan Allah dan annabi wani kullum sai ka min alƙawari idan ranka ya ɓaci hankalinka ba zai dinga gushewa ka dinga faffaɗa mugayen maganganu ba.
min
Ka dinga haka ka dinga unkunduma ashar kai mutum dan ta kaza ta kazansa ya za a yi kawai ya zo ya maka kaza, kai wallahi baka son kaza kaza, za ka iya yin kaza kaza akan kaza kaza. Haka na zage zage. To gaskiya bana jin daɗi. Sai ma ya zama na duk sanda yayi sai na yi kuka ko da ya fita ni. Sai na yi kukan wannan bacin ran abin da ya min. Sai kuma mutan gidan nan su kuma muna zaune da sun gaya miki shara ba za su yi shara ba a cikin gidan nan. Sai nake cewa maman mota ga na zan ce wallahi kin ga mutanen nan wallahi ba sa yin shara, kuma matar gidan idan ta ce wa yaran ta su yi shara wallahi sai su ce mata wallahi sai dai wurin yayi tsutsa.
Suke cewa.
Eh, kwanuka wanke wanken su ma ina ga da yanda suke yi sai an yi wa wani shegen duka yake wanke wanken. Eh, kawai mama ta ce in yi haƙuri ibada ce wannan shara in maida ita kullum. She kenan iya zama na su dama ba za su yi ba, kuma ko wani abu ya min yawa haka aiki ban zo na yi ba, kawai zaki ji wata a cikin su zaki ji suna yayye min da habaici. Eh, idan ban yi sharan ba ina wani aikin haka ban fito na yi ba wallahi zan ji suna yayye min da habaici. Gaba ɗaya zama ya ƙi min daɗi da mutanen nan. Ita waccan tsohuwar daga ita sai mijinta kullum da sassafiya take fita, in ta gama komai nata sai ta fita ta bar gida. In ta fita sai dare yayi za ta dawo. Ni kuma ni ce dai zan yi da su. Gaskiya mutanen nan to ban ji daɗin zama da su ba, kullum complain. Ashe gidan ma makota ba mai shigowa gidan, ba sa gaisawa da kowane makoci saboda rashin daɗin zaman su da makota gaskiya. Kowane makoci ba sa gaisa da shi, kuma kowane gida hagu da dama na zan ji ana zan ji suna zazzagin mutane. Duk gidan da suka zauna ake zan ce wancan yar kaza kaza yar kaza kaza, ya junan su kuma sai su yi dambe so 10 a rana, wane da wane, wane da wane. Eh, maman tasu kuma ko yaya ɗayi abu za ta tsine mai albarka haka, ta zazzage shi ta iskanta shi ta tsine mai ya za mi dambe da su ne?
Amma ke kun taɓa dambe da
Kawai dai idan suna zage-zagen sa ni ɗaki nake koma. Wani zubin haka kawai ma wani idan ya rasa abokin faɗa za ki ga yana yadda yadda maganganun sa. Eh, gaskiya bana kula su. Sai in koma ɗaki. Wani zubin da in ya dazance kaga daga haka misali kaga an yi wanke-wanke. Idan za su wanke-wanke ba za su taɓa wanke wurin ba, kuma wurin lungu ne.
Dole ni kuma sai dai in bari idan na sun gama sannan zo in zuba na kwanukan daga gefe in na wanke, sannan in haɗa in wanke hakwata gaba ɗaya. In ba haka ba ba za su wanke ba. Kuma ni ko tukunya ɗaya na je na ɗauraye a wurin nan, idan suka fara zage-zage sai ta Allah, sai dai in rabu da su. Gaskiya da na fahimci dai zaman ba zai mana daɗi da su ba, haka dai sai na daina shiga shirgin su. Ni dama bana wani shiga shirgin su karkari da safe kullum, tunda maman su ba sa'a ta bace. Idan gari ya waye zan je in gaishe ta. In na gaishe ta, baban sa haka irin wani irin tsari ne shi baka da shi. In ya shigo gida haka zaki gan shi ya shigo daga shi haka sai ga gidan wando gashi.
Shi baba?
A to ne mutumin i babba ne.
Ba sunan wani jirgi.
Babba ne da yayi sai a ce yayi ya'yan shi ma manya manya, 'ya'yan shi ɗan shi na tara ma yayi ni ma. Amma haka zai shigo cikin yaran nan nashi da shiga dai ba kyan gani dai abin. In ya shigo, in na gani sai dai in tafi ɗaki. Sannan a gefe ɗaki huɗu ne dama a gidan. Na tsakiyar ɗakin wani saurayi ne.
Saurayi.
Yayi ɗan matan ne shi ma. Yayi ukun mijina ma a lokacin. Kuma shi ma a gidan yake kwana, kuma shi bai da lokacin shigowa gidan, baban shi ne shi ma kawai.
Kawai kawai.
Kawai koyaushe kawai shikenan sai ya zamana koyaushe ni sai dai in yi da hijabi. Koyaushe sai gidan ma ya zama na fahimci gida ne na shiga samari. Abokanan shi in suka zo kawai sallama za su. Su wannan 'yan matan duk a halin da suke ciki ba ruwansu.
To fa.
Su ita ma maman su da halin da take ciki ba abin da ya dame su.
Kowa faɗowa.
Sai a zauna yadda kika san irin a bariki haka za ki ga gidan. A shari'a kowa wannan ya kowa ya dinga gida ne kowa yana abin da ya ga dama gaskiya. Har maman ta su ma ita ma.
Matattara ce kenan.
Eh to gaskiya sai na koma ni sai dai in zauna a ɗaki, sai in yi numa a ɗaki wani zubin. Gaskiya to da na ɗan fahimci abin yayi yawa, sai nake zuwa nake gaggaya maman mu, sai ta ce to ni in dinga yini da hijabi.
Ta.
Sannan gaskiya da na ɗan fahimci halin su ni ma sai na yi baya baya da su, ko magana ma bata dame ni ba. In kika ga ne mutum magana to ta kama ne, ta kama maganar wacce take mai muhimmanci ce, ta kamata in yi ejen ce to zan ce wani da Allah kaza kaza.
Ya zama
To bare ma sai na ga ma meye mahaɗi na da su. Ba wani abu tun da dai maman su ma ba ta aiken su su je.
Bare ke.
Eh ni ko dama kullum to akwai wata uwa mu a bayan gidan. An wa baba ta ce a can bayan gidan take, ta daɗe a bayan gidan. To kullum idan gari ya waye na gama wanke wanke, na gama shara, na gama komai, sai in kulle ɗaki na da mukulli, in goye yaro na a baya, sai in ɗau haka silba haka ko wani abin da na san zan zubo kayan da zan siyo, sai na fita. Gaskiya ce fa ne nake fita a lokacin can da yana muna da abinci zai ajiye abinci haka. To in na fita na yo ce fa ne na Ya sani da kanshi ma yace in dinga zuwa.
Zuwa cefa nan?
Tunda dai ba sa zuwa aike ko nasu ne ko su za su ci ba za su je ba. Wani zubin sai dai ita wannan tsohon matar ta su babu su ta fita ta je ta siyo ta zo ta zuba musu. Barantana ni su je mun kuma idan ma ka aike su to sai sun yi zagi ma ko ba za su ba.
Zagi.
Eh to gaskiya ni kan ma yaro ya zagen ba na aiken shi ma kwata kwata, sai in sa hijabi na in goyi yaro na in fita, duk abin da zan siyo in zo in siyo, in zo in yi girki na in rabu da su. Kuma wallahi ban taɓa tunanin yi musu ruwa ba, saboda hasali ma tausayin su nake ji matuƙa, saboda suna buƙatar taimako matuƙa gaya.
Haka.
Wallahi suna buƙatar taimako, suna da buƙatar taimako. Kuma wallahi a lokacin maman ta su ba ta mini ita, za ma ta ci min albarka, saboda wallahi abin da nake mata a lokacin nan, wallahi ko mahaifiyata bana ɗaukar abubuwa in kai mata wanda nake da shi akan nata. To shi a lokacin ma sai ya dan canja sana'a, ina haka yake karɓa ya fida da tafiya da sabulu ya kai Lagos, Abuja, Kaduna, ya sassamu kuɗaɗe haka ya gagu a zo a gyaggyara, a gyaggyara, a gyaggyara.
Da ke ake ya
Kai ni nake mai liƙi, zai siyo min gam'i idan ya dawo in so da mai liƙi. Gaskiya Ya sai koma wannan sana'an ya dinga yi.
sana'a.
Ni dai na ce to Allah ya sa albarka a ciki. Ina diloli ne da su suke bashi, idan suka bashi in ya je ya dawo eh.
Fitan Lagos ɗin ko Ko nan yake?
Lagos, Abuja. A'a ba a garin Kano ba. Sai ya je ya samo kuɗaɗen nan sai eh gilin omo eh to irin haka Ni idan ya dawo sai ya tattara masu kyau.
sai ce duk tsofaffin kuɗi a kawo eh. Kuma kika zo ke ce mai fati.
Gaskiya ni kuma idan ya dawo sai tunda dai wani aiki ne ba aiki ne da ni sosai ba. Haka dai sana'a ma da maman mu ta dan fara min kayan yara haka. To yaran ba mi yaron da yake shigo a cikin gidan da muke.
Taɓe.
Ko leƙawa kika yi dan da ya ganki zaki aike shi in ya zinduma a guje ba ma dan da zaki ga ya kalli gidan nan.
Sai kika karɓi wannan sana'a.
Gaskiya sai na karɓa, sai nake mai liƙi. Nake mai liƙi. Ina mai liƙi wallahi baya ba.
Sai da ki hada.
Sai dai ga da mai wani zubin haka na tambaye shi abu za a siyo haka na ce fa ne ya hana, sai dan faki ido haka dai.
Sai ki dan kina hali ke.
Gaskiya A'a ba wai misali Haka za a dan sai magi wani zubin ga kuɗin sai ya hana.
Sai ce a ke ko tunda ke kika miƙa
Ni ko ba ni da kuɗi sai in rasa yadda zan yi kawai sai in ga to ai nashi ne kuma magin nan haƙƙin shi ne a siya.
ba ganewa.
Kawai fuska nake mai sai na gama sai in ce ai kuwa ni kaga da na tambaye ka ɗazu magin ka ce baka da kuɗi sai na ga 20 a cikin kuɗin ka nan mai kyau shine na ɗauka aka siyo.
Eh. To.
To ai an dai siyo.
Mm.
Ko da zai ɗan jawo shi ma dai kaɗan ne sai ya rabu da ni ya ƙyale ni kawai.
Mm.
Tunda daidai sai an nake mai ɗakin kuɗin a lokacin. To bayan an wuce wannan haka dai tafiya ta yi nisa sai yaran gidan nan gaya miki suka buɗe min wuta ba dama an fita tsakar gida. Idan aka ce ana zafi sai su zo har ƙofar ɗaki na har kai ne har kan mutum ne akan dokin ƙofa ta su zo su kwanta suna da yawa su wajen 14 ne su cika tsakar gidan da mamansu da dukansu za su zo su kwanta.
Mm. Mm, mm, mm. Su cika ba ki da gurin kwanciya.
Ni dai ina ɗaki zan kwanta daga ƙofar ɗaki na.
Mm.
Idan ya so idan na fito da daddare idan zan ɗan fita haka da daddare sai dai sai na dinga tsallaka kawunan su da tsallaka su i kakka taka mutum haka in fito da fitila in tsatsallaka su in tsatsallaka su in je can in na gama abin da zan yi in dawo.
Mm. Kar ki je ki tuntuɓe. Mm.
To gaskiya da muka fara samun saɓani haka dai maman tasu ko da ta musu magana wani zubin idan ta ga za su yi ba daidai ba ta ce wani gaskiya ku dinga yin abin da ya kamata. To idan ta musu magana zaki ga da ta fita zaki ji ana zage-zage ana ɗan yin zage-zage.
To, ai kafin a ci gaba da zage-zage da ya ishe mu, gara miƙa ku a gare ku abokanan aiki.